Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da bisa al'ada muke ɗauko batu wanda ya shafi al'umma baki ɗaya, a inda muke ba su dama domin tattaunawa ko jin ra'ayinsu. Muna tattaunawa akan al'amura daban-daban, musamman waɗanda za su taimaki al'umma, kuma waɗanda na tabbatar mutane za su ƙaru, ko kuma wato hanyoyi domin isar da wani saƙo wanda zai amfani al'umma. A wannan mako maudu'in da za mu tattauna a kai shine mun sani cewar a wannan yanayi da ake ciki a wannan lokaci, musamman yanayi na sanyi, kun ga irin shigar da nema a wannan lokaci. Sanyin ya zo da bazata saboda jihar Kano dai a iya cewa kamar tun daga shekaran jiya ko daren shekaran jiya yanayin sanyin ya juya ya zamto ana wani sanyi na musamman. Hakan ya muka ga dacewar wato ɗauko wannan maudu'i domin tattaunawa a kai ta yadda za mu ji na shawarwari ko kuma hanyoyi ya kamata wato mutane suke bi domin su ba wa kansu kariya, a duba ga cewar wannan yanayi na sanyi wato ya zo a yanayi na musamman, a ganin cewar yadda ake gudanar da sanyin ba kamar yadda aka saba a baya ba. Na san masu kallon mu za ku yi mamaki, ni kaina ga ni sanye da rigar sanyi na, kuma na tabbatar mutane da dama ma kusan a wannan lokaci, na san ni kaina ni na san dai me nake ji duk da na saka wannan riga ta sanyi. Amma shin mutane waɗanne hanyoyi suke bi domin bawa kansu kariya a duba ga cewar sanyin da ya zo ya bambanta da yadda aka saba jinsa a baya? Wannan shine maudu'in mu, don haka masu kallon mu sai ku biyo mu.
Sunana Abdullahi Ibrahim Adam.
Malam Abdullahi Ibrahim, yaya ka ji yanayin sanyi musamman a wannan lokaci da aka fara sanyi a yanzu?
Kai, alhamdulillah, gaskiya ni dai tun da wayona ban taɓa jin irin sanyin nan. Dan za ka yi mamakin irin kayan sanyin da na sa, amma wallahi ina jin sanyi har yanzu.
A yanzu haka?
A yanzu in ka ga rigunan da na sa sai kai mamaki, rigar sanyi ce da ni guda uku.
A ciki?
Ka gani ɗaya, ka ga biyu, ka ga ta uku. To duk kayan sanyi ne, amma wallahi ina jin sanyi.
To ya za ka kwatanta sanyin bana kuma da na bara?
Ai ni gaskiya na kai shekara kusan 37, amma ni gaskiya ban taɓa jin irin na bana ba.
Gaba ɗaya.
Gaskiya tun da na yi wayo gaskiya ban taɓa jin irin sanyin bana.
To wace shawara za ka ba wa mutane ta yadda za su kula da kansu musamman a wannan yanayi na
Alhamdulillah, shawarar da zan bayar shine in dai kana son ka zauna lafiya, ka zamanto ka tanadi kayan sanyi, safa hannu, riga, hula, takalmi, safa ƙafa da sauransu. Da ni yanzu ka ga mashin nake hawa, dole na ajiye shi a gida na bashi, na tako a ƙasa.
Ka bar babur ɗin saboda sanyi?
Ai ba zai hau ba, ba zai taɓa hauwa ba saboda sanyin ya fi ƙarfin hawan mashin wallahi.
Farko dai sunana Abdulsamad Yusuf.
Ya ka ji yanayin sanyi a yanzu?
Gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya wannan sanyi. Ana sanyi yacce ya kamata. Dan tun da safe ni dai ina tunanin ruwa ma yanzu na kasa taɓawa.
A sallah fa?
Ai to Allah dai gafurur rahim ne, amma gaskiya wannan sanyin ba zan iya taɓa ruwa ba. Gaskiya.
Taimama kai kenan.
Taimama ne wallahi, taimaman ma ba duka ne ba. Don sanyin nan da ake yi ina jin sa over. Dan gida na shiga yanzu ma aka ce min ga ruwan wanka, na ce kai, wannan sanyin ko nawa za a ban ba zan iya wanka a cikinsa ba wallahi Allah, saboda sanyin da ake ai yayi yawa.
Ya za ka kwatanta shi da na bara haka?
Ai sanyin ma fa ana jaura jaura ko, to wallahi wannan ina ga ya ma fi jaurar.
Gaba ɗaya.
Wallahi to sanyi ne yin sa kawai ake daga jiya, daga shekaran jiya zuwa jiya yau sanyin ya fi yawa wallahi. Dan da in zan kwanta ba kaya nake kwanciya, daga ni sai singileti sai wando, gajeren wando, amma wallahi yanzu bargon ma da nake rufa kansa ɗayan ya min kaɗan sai na sa biyu.
Wace shawara za ka ba mutane ta yadda za su kula da kansu musamman a wannan yanayi na sanyi?
Shawara da zan ba mutane shine akan gaskiya mutane ya kamata su nemi rigunan sanyi da safa da hula, kuma ɗaki ya kamata a ɗan dinga kai ko da ɗan garwashi ne haka, saboda ɗan ka fito daga cikin sanyin kana shiga ɗaki ka ɗan samu relief. Don ka san wani ɗakin ma in ka shiga yacce ka san a waje kake, a ƙwara ka zauna a wajen ma da ka shiga wani ɗakin.
Sunana Aliyu Suleiman.
Ya yanayin sanyi a yanzu? Kana jin sanyin kuwa kai?
Gaskiya yanayin sanyi dai masu ji suna ji.
Eh, kai
Ni dai har ga Allah bana jin sanyi yacce ake faɗar shi ba kamar haka nake jin shi ba.
A to me yasa?
Sai dai kuma ban san dalili ba, maybe wata baiwa ce da Ubangiji ya bani.
Kai duk sanyin nan baka jin sa?
Wallahi bana jin shi, yace dai mutane suke ji ni dai bana jin shi. Na ji ana ta faɗan shi, amma ni bana ji kamar yacce ake faɗan shi.
To da yanzu da bara yaushe ne aka fi yin sanyi misali?
Gaskiya bara na fi jin sanyi akan yanzu har ga Allah.
Akan yanzu.
Sai dai ban sani ba ko nan gaba
To shikenan.
zan ji sanyi haka dai yacce ake faɗarsa zan iya jin shi haka.
Shikenan.
Ya shige ni.
To.
Amma dai ni ko na dai san dai abin dai da na taka dai. Maganin sanyi ko da yaushe dai ina amfani da shi. Kullum na je gida zan shafe jikina da maganin sanyi, sa'an nan kuma zan sa a kunu nan ma in sha.
Shi yasa baka ji.
To ƙarƙashin katifa ta ma na saka tafarnuwa don na jere. Kaga ba lallai ne sanyi ya min illa ba da wuri.
Ni sunana Yahaya Bala Yahaya.
To Malam Bala, yaya ka ji yanayin sanyi a wannan kwana 2 da aka fara?
Gaskiya wannan sanyin da aka yi, wanda bai da kayan sanyi ya tanade shi, saboda na ji alamunsa sai ka ce jaura ta wuce har cikin ƙashina, har cikin ƙashina.
To ya za ka kwatanta da sanyin bara haka?
A sanyin bara gaskiya, sanyin bara gaskiya gwari shi akan wannan.
Allah.
Allah wallahi.
To ya ka ji misali daga wannan yanayi, misali daga jiya zuwa yau haka misali?
Gaskiya a yadda na ji yanayi daga jiya zuwa yau, jiya ne yadda ka san koro shi ake yi.
Shi sanyin.
Sanyin uwa koro uwa saukarsa ake yi, uwa kankara ta sauka.
Na'am.
Eh.
To wace shawara za ka ba wa mutane ta yadda za su kula da kansu?
Abin da zan ba mutane shawara, gaskiya mutum ka kula kayan sanyi, in kana da wani ka ƙara akan wani, ka ƙara akan wani kayan sanyi da rigar sanyi da hular sanyi ka ƙara.
Eh. Na'am. To amma ga shi kai kamar baka ji tunda ba rigar sanyi a jikinka.
Ba ga jaka a nuna ba, kudu zan koma. Ana wannan sanyi yawa.
Kudu?
Eh.
Duk sanyin ne zai sa ka koma kudu ne?
Sanyin ne yasa na koma kudu.
Sunana Buhari Khalid.
To Malam Buhari, ga shi na ga yanayi a wato yanayin shigarka ta nuna alamun kamar kana jin sanyi. Ga safar hannu, ga hula, ga takunkumi ma yanzu ka cire.
Gaskiya ne, don gaskiya yau sanyin da nake ji ba zan taɓa iya kwatanta shi ba saboda gaskiya yayi don kusan duk daga kasuwa ma na fito yanzu, duk kusan in ka shiga kasuwanni ma kusan kamar cikin kasuwar mu Kantin Kwari, duk wanda ka gani za ka ga ya yi shiga, ya sa safa, ya sa hula, ya rufe hannunsa, ya sa takunkumi saboda gaskiya yau sanyin da ake dai ba a magana. Don in wannan sanyin za a ci gaba da yi gaskiya sai a hankali dai gaskiya ba zan iya cewa komai ba.
To ya to ya za ka kwatanta da sanyin bara da kuma 'yan shekaru 2, 3 da suka shuɗe?
Ai gaskiya ni tun da nake ban taɓa jin sanyi ya ratsa ni musamman irin na yau ɗin nan ba gaskiya.
Gaba ɗaya a shekarunka?
Gaskiya a shekaruna da na yi ban taɓa jin sanyi irin na yau ba.
To wace shawara za ka ba wa mutane ta yadda za su ba wa kansu kariya musamman a wannan yanayi na sanyi saboda akwai cututtuka waɗanda suke da alaƙa da shi sanyin?
Eh to gaskiya kusan irin shawarwarin da zan ba mutane musamman ma masu hawa mashin shine su dinga yin ƙoƙari suna sa rigar sanyi, suna rufe, suna sa irin mask ɗin nan saboda shaƙar wasu cututtuka haka da kuma irin ka rufe ƙafarka da hannunka. To ina tunanin gaskiya in dai mutane suka ɗan yi irin wannan to za a ɗan samu sauƙi dai gaskiya don sai dai a rage ba wai a ce an gaskiya an daina jin sanyin nan ba don sanyin nan duk shigar da za ka yi ba za ka daina jin sa ba.
Ba za a daina ji ba kwata-kwata.
Sunana Abdulsalam Ibrahim Ƙofar Na'isa.
To Malam Abdulsalam, ga shi yanayi da ake ciki na sanyi amma kuma sai na ga kamar kai baka jin sanyin.
Ina jin sanyi daga cikinsa ma na fita yanzu, to amma sakamakon da ɗan ragowar hasken rana shi sa ba ga na sa rigar sanyi na ba.
Na'am. To ya ka ji yanayin sanyi na bana da kuma yanayi da na sanyi da 'yan shekaru kusa na kurkusa dai da suka shuɗe?
Gaskiya wannan sanyin ya zo da ban mamaki, musamman ma jiya da daddare ga dukkanin wanda yake cikin birni wanda sanyi bai fiye takura musu ba kamar mutanen karkara.
Na'am. Eh.
Gaskiya sanyi ya mana bazata, don jiya kai ka ce ruwa ne ma zai sauka sakamakon kaɗawar iska.
Na'am. Na'am.
Zuwa asubahi zuwa wayewar garin yau gaskiya mun sha sanyi.
To wace shawara za ka ba wa al'umma musamman na gida, iyaye, ta yadda za su kula da 'ya'yansu musamman a wannan yanayi na sanyi?
Gaskiya kirana ga iyaye musamman masu ƙananan yara masu zuwa makaranta, yana da kyau a ba yara kulawa sosai, a sa musu riga da safa hannu da ta ƙafa in za a fita makaranta. Sannan kuma ina kira ga samari kamar ni matasa masu fita da sassafe wajen neman abinci, da mutum ya ba kansa kulawa sosai, ya sa abin hanci, ya sami gilas ya ɗora, ya sami riga Mai ɗumi ya sa, ya samu rigar sanyi, to insha Allahu zai ɗan samu sauƙi sauƙin sanyi a wannan lokacin.
Sunana Malam Auwalu Garba Ismail.
To Malam Auwalu Garba, ga yanayi na sanyi wanda ake tunanin ya ɗan bambanta da yanayin yadda aka saba ji a shekaru mafi kusa. Ya kake kasancewa ko kuma ya ka kasance daga yadda aka fara wannan sanyi daga jiya?
To gaskiya dai da ganin shiga ta ka san ba tambaya. Yanda wannan sanyi yake, ni dai ina tunda na taso ban taɓa jin sanyi ma tsakanin jiya da yau ba. Dan da safe da na fito da kamar ma in koma. Dan da na sauka da kan mashin sai da na tsaya na gasa hannuna da zafin injin mashin ɗina. Gaskiya mutane ya kamata, ko kuma in ce shawarar da zan ba mutane, a rage ta'ammali da ruwan sanyi. Sannan mutum zai shigo, duk hanyoyin da ya kamata a ce ya toshe fuskarsa da hancinsa da sauran jikinsa ya toshe. Sannan iyaye na gida su kula da ƙananan yara don su abin zai fi shafa sosai. Wannan ina ganin dai shine ɗan shawarar da zan bayar.
Yawwa, sunana Abubakar Saddiku.
To Malam Abubakar, ya ka ji yanayin sanyi a wannan shekara?
Wallahi sanyi dai kai, sanyi alhamdulillah, amma sanyin nan da ake kamar na yau ya fi na koyaushe sanyin nan.
Tunda kake a rayuwarka baka taɓa jin sanyi irin wannan shekarar ba kenan ko me?
A ba zan ce haka ba, amma in ma na taɓa ji dai gaskiya da bambanci akan wannan karan, gaskiya akwai bambanci. Tunda kaga an yi rana, amma duk da haka akwai sanyi. Sanyi sosai ma.
To wace shawara za ka ba wa al'umma ta yadda za su kare kansu musamman daga kamuwa da waɗansu cututtuka da suke da alaƙa da sanyi?
To kawai mutum ya yi maganin sanyi tun da wuri. Ya nemi kayan sanyi ya sha, ko ba haka ba ne ba? Shi ne zai yi wa kansa maganin sanyi.
Iyaye na gida, wace shawara za ka ba su saboda yara ƙanana da suke tare da su?
Shawarar da zan ba su, a kula da yara, a kula da su saboda wasan ruwa, tattaɓa ruwa, duk a kula da su saboda cututtukan sanyi. Haka su ma zai iya kare lafiyar yaransu.
Sunana Ibrahim.
To Malam Ibrahim, ga yanayi na sanyi da ake ciki a wannan lokaci, ya ka ji yanayin sanyi na bara da kuma bana musamman, ko kuma a ce 'yan shekaru 3, 4 da suka wuce da kuma sanyin bana?
Ina ganin dai gaskiya sanyin bana mu akwai sauƙi fiye da wanda ya wuce. Ni a yadda nake gani.
Kai a yadda kake gani?
A yadda nake gani ba.
To me yasa ka ce haka?
A to ai wancan shekarar yanzu ba ma iya fitowa kamar yadda muke fitowa sassafe wannan shekarar. Saboda yanayin yawan sanyin.
To ya ka ji yanayin shigowarsa daga jiya dai da aka fara haka dai za a ce zuwa yau?
A gaskiya sanyi yayi ƙarfi daga dai a dai musamman kwanaki biyun nan ana sanyi sosai.
To ga shi kai da kake sana'a ta ruwa, kana wankin mota a nan wajen. Ya kake wajen kula da kanka ta yadda za ka kare kanka, duba ga cewar ka san akwai cututtuka waɗanda suke da alaƙa da sanyi, kuma ga sanyi kuma ga ka kana alaƙa da kana ta'ammali da ruwa?
Eh, akwai maganinnika da muke amfani da su na Turawa da na Hausa haka.
Waɗanda suke muku maganin sanyi?
Eh, wanda suke mana maganin sanyi ba.
To wace shawara za ka ba wa al'umma ta yadda za su ba wa kansu kariya musamman a wannan yanayi na sanyi?
Eh, irin wannan yanayin ya kamata ni ka ga in ban sha magani yau ba, to kwana bibbiyu dai ina shan maganin sanyi. Sannan idan na fito mafi yawanci ma yau dai ma duk mafi yawancin yaran ma wajen ma ba su yi aiki ba saboda sanyin su ya ɗan dame su. Amma ni da yake ni kamar ni ne shugaban wajen, ni ba zai yiwu a ce ban yi aikin ba. Muna daurewa muna yi a haka.
To wace shawara za ka ba wa mutane ta yadda za su ringa kula da kansu a wannan yanayi na sanyi, musamman waɗanda ba su da alaƙa da ruwan, kuma sai ka ga ko sun je suna mu'amala da shi, ba mamaki za su iya kamuwa da wata cutar da take da alaƙa da sanyi ko?
Eh, to ai shawara da za mu ba mutane, mutane su ringa samun masana na sanyin na abin da ya danganci ruwa da waye, su ringa gaggaya musu abubuwan da za su yi don su kare kansu. Don kuma in mai magani ne ya zo, ai shawarwari yake ba mu, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, saboda za mu kare kanmu da yanayin cututtuka wanda suka danganci sanyin.
Sunana Usman Sidi Ɗorayi Ƙarama.
To ya ka ji yanayin sanyi musamman a yau da jiya?
Eh, gaskiya dai yanayin sanyi alhamdulillah, mun gode Allah, amma yanayin sanyin da muka tsinci kanmu a cikin yau Gaskiya mun yi sanyi sosai, don marabanmu da Rasha kawai ƙanƙara ce.
To ya za ka kwatanta da sanyin da ake bana da kuma wanda ake, misali wanda aka yi a shekarun da suka gabata?
Eh, gaskiya da wanda aka yi bana da wanda aka yi shekarun da suka gabata, ba wai a ce ba, ka san mutane iri-iri ne. Waɗansu suna cewa daga sun ga shekara an yi sanyi sai su ce ai yafi na bara, daga sun ga wannan shekara an yi sanyi sai su ce yafi na bara, amma gaskiya wannan sanyin yafi na wancan shekarar da ya wuce sosai da sosai.
Wannan na zahirin ne.
Wannan na zahiri ne sosai, don ko ka gani riga uku ce a jikina nan da kake gani.
Tafi uku uku ma anya?
Eh, za ta iya fin uku. In an yi sallar magariba zan iya ƙara ko guda huɗu ne akai, za su zama shida kenan ko bakwai.
A wace shawara za ka ba mutane ta yadda za su ba kansu kariya musamman a wannan yanayi na sanyi?
Eh, gaskiya dai shawarar da zan ba 'yan uwana su rinƙa kiyayewa musamman daga wannan illa ta sanyi. Mutum ya daina amfani da ruwan sanyi. Ka san akwai wanda in sun zo yin wanka za su ce ai su suna sauri, ba za su yi wanka da ruwan sanyi ba, za su yi wanka da ruwan ɗumi ba saboda suna yin sauri. To gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan uwana su daure su rinƙa yin wanka da ruwan ɗumi. Yauwa, su daure su saboda matsala ana famuwa da ciwon haƙori da cututtukan sanyi dai da sauransu.
Idan ana yin wankan kenan a kullum.
Yauwa, yawan amfani da ruwan sanyi yana kawo ciwon haƙori.
Eh, to kai kuma misali kwana nawa kake ɗauka baka yi wanka ba a lokacin sanyin?
Eh, gaskiya dai nakan yi kwana ɗaya ban yi wanka ba. In na yi kwana ɗaya ban yi wanka ba, duk inda ruwan zafi yake nakan nema in samo in ɗan watsa shi.
To masu kallon mu, kun ji maudu'in da muka tattauna kuma ga abin da mutane suka faɗi ra'ayinsu dangane da haka da kuma irin hanyoyin da suke bi wajen bawa kansu kariya, sannan kuma suka bawa sauran al'umma shawarwari akan yadda za su bi domin su kare kansu, duba ga cewar kamar yadda mutane suke faɗa cewar yanayi na sanyi akwai jaura ko wasu sun ce har da mijinta wato. Masu kallon mu, kun ji shawarwarin da aka bayar, da fatan kuma za mu yi amfani da su domin bawa kanmu kariya, saboda an ce lafiya uwar jiki kuma babu mai fushi da ita. To a madadin dukkanin abokan aiki, musamman wanda ya ɗaukan mana hoto Ahmad Haisam Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na Ana Yi Da Kai idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi Da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 France Road ko kuma 11A Galadima Road. Ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.